أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Lahadi, wadda ya daidai da 25 ga watan Ramadana, 24 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta na da shekara da 1444, wadda 25 ga wata muna karatu cikin wannan littafi na Tariku Tadwin Sunna wa Shubhatul Mustashirikun, wadda yau kuma ya yi daidai da 16 ga watan 4 miladiya 2023. In mai sauraro bai manta ba, wannan zai zama darasinmu na 16 a 17 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa na inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Za mu tashi kan nukta na huɗu. Malai ce: amma qawlu bi anna ta'kidu zuhur al-asanid yadullu ala ikhtilaf al-asanid في القول في القرون الثاني وتركيبها للنصوص المختلفة ونسبها إلى شخصية عظيمة ومراجعها عليه العلماء لقبوله، فالجواب عنه من وجهه. Yace tabbacin cewa an samu jinkiri na amfani da isnadai da aka yi na isnadai na hadisi da sauransu yana daga cikin abin da zai kawo cewa a samu saɓani na nasabta maganganu da kuma abubuwan da aka samu na maganganu akai da yake ciki. Malai ce to za mu ba da jawabai ta hanyoyi daban-daban game da martani akan waɗannan abubuwa da wasu suka faɗa a kai. Na farko malai ce: hadar ra'ayi yaftaridu anna al-asanid lan yujad illa fil qurun as. Wannan ra'ayin sun ce lallai suna faɗansa, suna kirkiro, suna cewa ba a ba samu maganan isnadi ba sai a karni na biyu. Kama yaftaridu anna adamu wujud al-asnad al-hadith min al-ahadith yatanaqadu adam as-sihhati qati'a. Sannan kuma rashin isnadi, suna ganin cewa to hadisin in babu isnadi za a iya samun mai matsayin cewa hadisin bara a ce ya inganta haka kawai mutlaqan ba. Wa kadhalika yaftaridu annahu lan takunu hunaka ayyi amanatin ilmiyya inda jami'ul ulama wal fuqaha wal muhaddisin. Kuma abin da suke ƙara faɗa cewa wai babu amana na ilimi a wannan lokacin da sauran abubuwan da yake da tattara malaman hadisi da malaman fiqhu da malaman tarihi na ƙarni na biyu, sai a ƙarni na biyu. Fasara kullu man arada an yajtami'a an yada'u ra'ayahu yaktaliqu yatakallaqu al-hadithu wa yalqahu al-isnad li hadha al-hadith mukhtalifa min ajli da'i ar-ra'yi. Sannan me a wajen suke ganin cewa wai duk wani wanda yake son ya rubuta littafi ko ya tattara wasu maganganu na hadisai, kawai zai tattara hadisai ne ya sa musu isnadan da ya ga dama kawai shi kenan, dan me? Dan su tare masa ra'ayin shi, abubuwan da yake rawaitowa da sauransu. Wannan magana ce ta banza, wannan magana ne ba mai inganci ba. Malai ce kullu hadha al-iftiradat, duk wannan kirkire kirkiren, laysa min as-sahal isbatuhu, ba abu ne mai sauƙi ka ce ka tabbatar da su ba. Balan yadhkuru ahadan min al-mu'arrikin alladhina asaru tilka al-fatrata hatta tuqbal. Kuma ba wani malami mutum ɗaya da ya ambaci wannan maganganun a cikin malaman da suka yi zamani a wannan lokacin, ba mutum ɗaya da ya ambaci wannan magana a cikin ruwayoyinsu. Malai ce fa idza sabatat bil adillati tarihiyya, in kuma abin ya tabbata mai da dalilai na tarihi, annabadu sahaba katabu hadisan fi ahdi nabi sallallahu alaihi, lallai wasu sahabbai sun rubuta hadisai a lokacin manzon Allah na raye. To wannan me ke gwada ma? Tabbacin cewa akwai shi. Wa idza sabatat bil adillati tarihiyya anna kasirun min at-talamiz sahaba qad katabu, kuma in tarihi ya tabbatar ba ai cewa me lallai da yawa ɗaliban sahabbai su ma sun rubuta hadisan manzon Allah a wajen malaman su, su ne sahabban manzon Allah, yaddan Allah su tabbata a gare su, su ma sun rubuta wayannan abubuwa da yake da alaka da hadisan nan a wajen su. Kad katabu ma kana yamla'u alaihim as-sahaba, sun rubuta abin da sahabbai suke karantar da su a ciki. Fi majalisil ilmiya, a majalisi na karantarwa, min al-ahadisi kanu qad katabu aw sami'u min annabi sallallahu alaihi mubashara, wadda sun ji ne daga wajen manzon Allah su sahabban, ko kuma sun rubuta daga wajen manzon Allah. Wa idza sabatat aidan bil adillati tarikiyya, in kuma ya tabbatar da ce dalilai na tarihi sun tabbatar da me anna Umar bin Abdul Aziz Lalle Umar dan Abdulaziz da ya bar duniya 190 120 101, kad amara amran rasmiyan wa jama'a ulama bitadwin sunna, kuma lalle ya umarta masu rubutu sun tattara hadisan manzon Allah, wal ahadith allati kanu qad jama'uha wa katabuha, hadisan da suka tattara shi suka rubuta shi waje ɗaya. Wa kana huwa nafsuhu ahadu haula'i ulama, kuma shi kansa Umar Abdul yana cikin wannan malaman. Idh kana ya kasance kullu zalika qad tammatu fil qurun al awwal, wannan abun ya faru ne tun a karni na farko. Fa inna hadha al qadar min al ahadith al maktuba la yahtaju ila isnadin aslan. Kaga wannan abu ne da an rubuta shi mai asali, baya bukatan isnadi wanda za a ce sai an kawo masa wani isnadi daban. Li'annahu asbaha mahfuzan bil kitabati wat tadwin, saboda ya wayi gari an haddace shi a cikin littafi kuma da tattarawa. Wa kana qad kataba az-Zuhri, Imam az-Zuhri da ya bar duniya 123 ya riga ya rubuta allazi jama'a fiha ahadithun nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tattara hadisan manzo Allah. Wa kana mi'atul ulama yaqra'una alayhi, kuma lalle me yaqruna alayhi, malamai ɗaruruka suna tabbatar da shi akan wani abu wanda yayi. Wa yanasikuna minhu nuskatan li anfusihim, kuma suna kwafan nuska musamman daga wajen su. Yuba'u bisuqi, ana sai da su a kasuwa. Wa kana fihi alfu hadisan bil asadid annabi sallallahu, kuma hadisai da dubunnai wadda mai da isnadin sa zuwa ga manzon Allah, kaman sahifa ta Hammam ibn Munabbih daga Abu Huraira, kaman sahifa bin Sulaiman ash-Shaqqaq daga Jabir bin Abdullah, da sahifa na Nafi Maula bin Umar. Kullu hadha sahifa la tahtaju ila isnadin aslan, duk wayannan sahifat din ba su buƙatan isnadi, li'annahu ma kanat mashhuratun mutadawila yu'rafu ulama'u qurun al-ula, wadda hadisai ne da suna nan sanannu ne suna yawo a wannan karni na farkon, hatta asbaha juz'un min al-mu'allafat al-qurun as-sani, har suka wayi gari daga cikin yanki na rubuce-rubucen da aka yi a karni na biyu, allati tadammanat ma fi hadhihi sahifa, wadda sun tattara duk abin da ke cikin wayannan sahifat da aka rubuta. Wastaw'abat ma fiha mimman idda'a ila istighna'i an sahifa, kuma me lallai sun riga sun rubuta su, sun tasu a sun sa cikin littattafan su, wanda yanzu an wadatu da cewa dole ne sun an ci gaba da amfani da su. Iqbalu alal kutubul kabira, dole ne me yanzu an dawo an koma amfani da manya-manyan littattafai irin su me allati tadammanat ka Muwatta, kamar wanda suka tattara kamar irin Muwatta na Imam Malik, da jami'i na Ma'amar ibn Rashid, da jami'i na Ibn Jurayj. Fa indama ya'ti al-ulama al-qurun as-sani, lokacin da malaman karni na biyu za su zo, wa yadhkuruna asanidihim ila sahifa, in suka ambaci isnadin su zuwa ga sahifa na Hammam ibn Munabbih misali, ko kuma Hammam Suhail ibn Abi Salih Zakwan as-Samman, fa innahu la yaqsidu isbatu sihhati hadha as-sahifa, su me ba damuwan su dole an tabbatar da ingancin wani abu, kama ya hatajuna bihi li'annahu, saboda me kamar yadda suke buƙata, saboda me asalar sahifatul mashhura yarwihi jami'un wa yastati'u anna al-insanu yaqumu bi nuskhatiha, wadda sahifa ce wadda take tabbatacciya wadda kowa zai iya rubuta ta. Misali yanzu littafin Bukhari ai yana nan a kasuwa ana sai da shi, to mutum dai ce ya sai inda karantar da Bukhari ya samu isnadi daga nan zuwa Bukhari, ba za a ce wannan ba, a zai je siya ne kawai ya zo ya karanta shi. Wa akaza nuskhatun min hali nafsi, sai kawai ya ɗauki nuska ne daga kansa. Wa inna ma yaqsudu ulama hadis, malaman hadisi dai su suna damuwan cewa me bi dhikril asanid ilaihim isbatu annahu sami'ahu min sheki, abin da ake buƙata wani tabbaci ne na me tabbas shi ya ji ilimin daga wajen malami, aw hasala ala adhan min shuqi bi riwayati ma fiha min al ahadith, ko kuma a shi malamin ya masa izini da ya je ya rubu ya je me ya rawaito yana hadisi a wajen shi, kamar wanda yake da ijaza, kamar wanda ya koyi Bukhari da Muslim yanzu da ijaza, to kaga da bambanci da wanda bai koye shi da ijaza ba. Kama huwa tariqul muhaddisin, wanda hanya ne na malaman hadisi. Ma anna hadha al isnadu la asara lahu fi isbat as-sihhati aw dam as-sihhati hadha as-sahifa, wanda mai wannan isnadai na sahifa ba su tabbatar da cewa a wannan sahifan bai inganta ba ko kuma ya inganta, a sahifar dama tana nan an rubuta. Fa masalan najidu Ahmad bin Hanbal, ma ya ce misali ka samu Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa haddasana Abdurrazzaq qala haddasana Ma'mar qala haddasana Hammam haddasana Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam qala. To wannan isnadin ya riga ya wadatar masa. Fa hadhihi sahifa fi Musnad Imam Ahmad wa fi riwayat bi Musannaf Abdurrazzaq, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Musannaf na Abdurrazzaq bin Humam as-San'ani, da kuma jami'i na Ma'mar bin Rashid, da kuma Sahih Muslim. Ghayra annahu la farqu bayna wujudihim fi hadha al-kutub, duk da me babu bambanci tsakanin samun su a cikin wa'annan littattafan, aw zakal kitab ko kuma wani littafi, wala taksibu ayyi mizanin aw quwwatan, li'anna as-sahifa Hammam mashhura منذ qurun al-awwal, wadda sahifa nan sananniya ce tun ma karni na farko da aka yi. Wa innama yadhkuru ashabu kutubul hadis, malaman hadisi suna ambato isnadin kawai me Isnadin ilaihim li bayani annahu sami'u aw qara'u an sheki an shuyuki, kawai me dan ya tabbatar da cewa me sun ci daga wajen malamai ne suka koye shi, ba sun koya ne haka kawai a kasuwa ba. Abin da yake ciki, wa azna lahum bi riwayati anhu, kuma sun ba su izinin su ruwaya daga wajen su, kama ya tanaqadu manhajul ulya al masari al masamil alladhi la yuqbalu illa akadha al mubashara min al ulama, wanda me zai da bambanci da wanda me zai je kawai ya siya ne ya zo ya karanta ba tare da me ya karɓa wajen malamai ba. Wala yu'radu bi adkad al ilmi min al kitab wal musaf aw at ta'lim al lazza, me baya damun cewa me ya koya daga wajen malami, hidi kawai ya ɗauko daga littafi, daga musafi kawai, me ba wai ya je ya koye shi ba. Malai ce fal isnadu fi hadha al hal, isnadi a wannan lokacin, ka shahadatul ilmiyya allati tasbutu anna hadha talibun qad darasa hadha alkitab inda hadha al-ustad laysa illa. Wannan isnadin na tabbatar da cewa eh me wannan sahifan mutum ya koye ta a wajen malami, ɗalibi ne shi. Yanzu misali mutum yana da isnadi, ya koyi Bukhari, aka ba shi ijaza, to wannan na tabbatar da cewa me ya iya Bukhari a wajen malamin da ya iya shi, bai da ƙalubale, zai iya zuwa ya je ko ina ba, koma bayan wanda zai je saya kasuwa kawai ya zo ya sa ya karantar da shi, da bambanci. Malai cewa min man yu'akkidu hadha al-haqiqa anna al-ulama al-hadis, abin da ke tabbatar da haqiqa, lalle malaman hadisi zallu yastaqdimuna isnadin hatta ba'da al-qurun as-sani wa salisa, sun kasance sun zanna sun ci gaba da hidima da isnadi da sauran abubuwan da ke da alaka tun karni na farko da na biyu har zuwa na uku. Fa kullu man arada an yadhkura hadisan, duk wanda yake buƙatar ya ambaci hadisi cikin Muwatta misali, wa in kana fil Muwatta Malik, in ya kasance cikin Muwatta Malik ko Sahih Bukhari ko Sahih Muslim aw ghairihi min al kutub al mashhura, ko kuma wasu littattafai da suke sanannu, fa innahu yadhkuru al isnad ila Muwatta, zai ambaci isnadin sa zuwa Muwatta, zai ambaci isnadin sa zuwa Bukhari, zai ambaci isnadin sa zuwa Muslim. Aw hadha al isnadu, ko kuma wannan isnadin la qimata lahu, ko kace wannan bai da kima, yana da kima, li'anna hadha al kitab qad ishtahara, qad ishtarahu fi asr al muallifi, wanda me littafin ya riga ya bayyana ai a lokacin masu me wanda suka rubuta littafin, ya riga ya bayyana a lokacin su. Kaga duk da haka ba za ka ce a'a. Wa tammat nuskatuha mi'ata nuska, an riga an yi nuskarta da yawa, an riga an sa su a kasuwa. Duk wannan bai gwada ma cewa me dan mutum ya koye shi babu matsala ba. Min hafi hayati, wani lokacin a cikin rayuwar malaman. Wa asbahat ka kitabul matalib fi hadha al-asr, kaman yi mai yawaye gari kamar littafin da ake buƙata ne a wannan lokaci. Kama yakfi an yashtari ahaduhuma ila hadha al-hadith aw dhaka riwayat al-Bukhari aw Muslim, kamar ya isa mutum mai ce a wannan ruwayan Bukhari ne ko ruwayan Muslim ne ko ruwayan Malik, illa annahu la yaktafi bidhalika, hedi shi baya isa daga haka, bal yadhkuru isnaduhu wa shuyuquhu alladhi azana lahum bi riwayati hadha al-hadith tilka al-kitab al-mashhura, zai ambaci isnadin da aka ruwaita daga wajen shi, dai ambato abubuwan da malaman su suka faɗa wanda me zai tabbatar ba. Walau kana al-isnadu kama za'ama Rustum Rabustan, kamar inda me in ba wai kamar isnadi da inda shi Rabustan yake me mujama'ul kadhib timmatul iktilafi, musamman kawai me dan a tara ƙarya, wannan abu ne ba haka ba. Bi hadafi nasbuhu ahadisu ila maraji'il ulama lama kana hunaka da'in li baqiyatul asanid ba'da al-qurun salisa. Kaga me wannan ba zai sa a ce me isnadin ya ci gaba da zama har lokacin karni na uku ba, wannan ba zai yi ba haka ba. Alladhi tammat fihi tadwin kullu sunna al-muftara qabla zalika bi musaf wal kutub, wanda me kama wani lokacin an riga an tattara littattafan hadisan da sauransu a cikin littattafai da suke musafi da kuma abubuwan da yake littattafai da aka rubuta. Malaci wa amma kana huna wa ma kana hunaka da'in li riwayati hadha al-mu'allafat allati ishtahara wa intashara fi hayati mu'allafatihi, kuma bayan me in an ce wanda yake kira akan abin da ya shafi me wani littattafai da suka yadu a ko ina suna nan suna yawo a cikin kasuwa da sauransu. Ila yawmina hadha najidu ulama al hadis, malai ce har zuwa wannan lokaci namu muna samun malaman hadisi yarwina kutubul hadis ma'azaratan ila mu'allifi bi asani, suna ruwaito littattafan nan da isnadi zuwa ga malaman da suke da suka rubuta wannan littafin, saboda me uzuri da suke me dan su tabbatar da abin sun koya. Bi hukimatin taktaksu bil hadisi yarwi kitabu kutubu sita wa Musnad Imam wa Muwatta Malik, suna rawaitan kutubu sita da kuma Musnad Imam da Muwatta na Malik wa ghairihi min kutub al hadis da sauransu na littafin hadisi bil asanid an shuyuqi ila muallif hadha al kitab, daga malaman su har zuwa ga mai malaman da suka rubuta wannan littafin. Malam na uku yake cewa annar ruwayatu shafa'a la ta'ani adamul wujudul kitab, amma ruwaya da za a ce me ke warkarwa ba za a ce wa me a'a ba a samu littafin. Fa alal ulama ul hadisi yastakdimuna musalahil haddasana, to malaman hadisi sun kasance suna hidima suna mai amfani da me haddasana idza kana sheku yaqra'u min kitabihi, in ya kasance malamin shi ke karantawa Da littafinsa yake karantawa malamai, ɗalibai da sauransu, to sukan yi mai amfani da lafazin qala haddasana idza kana shaykhu wa yamla'u ala talamid, shi yake imla'i ma shi masu ɗaliban, wa hum yaktubuna, suna rubutawa, amma suna yin amfani da musala akbarna idza kana ahadul talamid yaqra'u ala shaykh kitabu shaykh. In ya kasance wani ɗalibi shi ke karantawa malamin, shi kuma malamin yana gyara masa abin da yake kurakurai da yake ciki da sauransu, sauran ɗalibai suna rubutawa, to sukan ce qala akhbarna. Duk wannan suna amfani da shi. Wa qad yusaku talamid kitabu shaykh qabla hudur ad-durus, kuma sukan iya rubuta littafin malamin kamun a zo wajen darasin. In sun je sun rubuta, daga baya sai su zo wajen malamin, sun ma ya qara'u shaykhu alaihim kitab, sannan sai malamin shi ya karanta musu wannan littafin, sun aw ya qara'unahu alaihi wa yasahihuna nuskatan lati ma'ahu fi isbat al-qira'a, sai me ya tabbatar musu abin da suka karanta ɗin nan daidai ne ko kuma kuskure ne. Kamar yadda mafi yawanci malamai sun san cewa me malaman Hijaz su ana karanta musu ne, irin su Malik da sauransu, su karanta musu abubuwan ake yi, sukan zo ne su zanna, ɗalibai su zo su karanta musu. Yasa wanda ya koyi Muwatta yakan je ne ya kwafe ta, sai ya zo ya karanta wa Malik, sai a kuma me sai ya gyara musu kurakurai da ke ciki da sauransu. Illa anna talamizu ba'da zalika idza asbaha shiyukan fa innahu la yastakdimu sawa'u haddathana. Sai dai shi ɗalibin in ya riga ya zama shi ma malami da sauransu, yana karantarwa, to baya amfani da me akbarna, sai dai ce me haddasana ko kuma ya akbarna din, allati tadullu ala adamil ulama wal hadis ala ittisal sanad, wanda me malamai su tabbatar cewa eh, tabbas isnadin nan ya ji shi daga malami. Wa hadha ahammu qadiyatul kitab indahum, wanda shine mafi mahimmanci a wajen su game da littattafai. Wala hadha la yuqbalu riwayatu man yarwi min kitabi, saboda haka ba su karɓar ruwaya wanda zai je kawai ruwaya ba tare da ya je ya karanta wa malami ba, walau kana kitabu mashhurun sahiha, ko da littafi ne ingantacce sahihai. Idh lan yakunu riwayatin qad sami'a hadha alkitab min muallifi aw kitabun aw ahadu shuyuki alladhi qara'u aw sami'a hadha alkitab. Ko saboda me su ba sa ganin cewa shi malamin da ya je karanta dole ne mai ya zama da ya karanta a wajen malamin, ya ji daga wajensa da sauransu, min shuyuki, li annahu la yu'manu alaihi min al-qata, saboda ba a samun aminci a wajensa mai cewa za a iya samun kuskure a wajen shi, wal galat, da kuma wani abin da yake babban kuskure fil qira'ati, a cikin karatu, idan lan yakunu qad qara ala shaykh mutqinan dabtan, saboda mai in dai ba ya karanta wa malamin ba da itqani da kuma dabti akan inda malamin yake karantawa, wajen ya ce haddasana, in ya ce haddasna, kaga akwai bambanci, haddasana da bambanci da akhbarna, duk abu ɗaya ne. Wa qad ta'assara al-ulama al-akharuna an tariq al-ulama al-hadith, fasara ya'tamiduna ala hadha at-tariq wa yastakdimuna hadha al-mas'ala haddathana. Saboda malamai sun bi wannan hanyar kuma sun ci gaba suna amfani da hujja da wannan hanyar da ke suna hujja da shi, suna amfani da shi wajen me malami ya ce haddasana ko kuma ya ce akbarna. Wa fi riwayatin kitabul adab wa shi'r, haka kuma littattafan adab da waƙoƙi da tarihi, wa hum musala la tanfi wujudul kitab, su dai a wajen su me musala ne da suke amfani da shi, baya hana cewa me akwai littattafan. Kama annal imla'u shaykh lil ahadith min hibzi la yunafi an yakunu indahu kitaban katabahu fihi hadha al ahadith. Kamar malami ya zo ya zanna yana imla'i, yana karanta ma ɗalibai hadisi daga haddasa, baya hana cewa mai malami shi yana da littafin ya rubuta ko kuma su sulu rubuta, allati yahfazunahu wa yarji'una qabla an yadhhaba ila al-ilqa'i dars. Kamun me ya zo ya ba da darasi, yakan iya komawa je ya duba littafin sa kamun ya zo ya ba da abin da yake ciki. Malai cewa hadha tariqun taqlidun taqayyadahu fi ta'lim al-ulum al-islamiyya wal arabiyya istamarrat ila asrina al-hadir. Yace wannan hanyoyi ne da aka koyar da ilimi na shari'a da musulunci da sauransu da arabiyya, wanda ya mai har yanzu yana nan a lokaci ana amfani da shi. Haisu yalqa shuyukh wal asta da manya-manyan malamai da suke amfani da shi da sauransu, da sauran malamai professors da suke amfani da muhadarat, duna an yakuna minhu kitaban fi isna'il hadaratihi mimman yadullu ala qadratihi al-uliya wa mahawalatihi fil hifzi taksisan ala zahri qalbihi, wanda ke gwada cewa sun haddace abin da suke da shi da ilimin da sauransu, wanda sun zo suna karantawa. Wa man inqata an nanzura ana wujudil lafz haddathana, ya ce saboda me kar a samu kuskure wajen mai cewa lafzin haddasana wa akbarna yunafi wujudil imla, wanda zai kore imla'i, a'a, ba zai kore cewa ana imla'i. Wa man yu'akkidu zalika anna al-imam Ahmad bin Hanbal yarwi sahifa Hammam, abin da ke tabbatar da haka me kamar Imam Ahmad yana rawaito sahifa na Hammam ibn Munabbih a cikin Musnad nashi, duna an yashira ila annahu nuskatun min nuskati Sheikh Abdurrazzaq, baya gwada cewa mai nuska ce ta nuska na Abdurrazzaq, wa innama yaktafi haddathana Abdurrazzaq, kawai kace me qala haddathana Abdurrazzaq. Wa kadhalika Abdullah bin Ahmad ibn Hanbal, haka Abdullah dan Ahmad dan Hanbal yakan ce me Qala haddathana me yakan ce mai fa innahu yaqulu haddathana abi, yakan ce haddathana abi, ma anna al-musnad kana maktuban, duk da Musnad Imam Ahmad rubutacce ne a wajen shi. Wa kana Ahmad yamla'u ala ibnihi Abdullahi, kuma ya kasance yana imla'i ma ɗansa, yana karanta ma ɗansa daga cikin littafin. Qauluhu Abdullahi haddasana abi, ce wanda ya ce haddasana abi ɗin nan la yunafi wujudul kitab, baya goge cewa littafin nan. Wal qira'atu, bal inna Ahmad bin Hanbal lan yakunu yuhaddisu an-nasu illa min kitabihi, ma annahu kana hafizan lil Musnad, baya kasance na karanta wa mutane hadisi face daga littafin. Saboda me? Duk da kuma yana da hadda da komi, amma ba zai bai yadda da wannan ba, saboda ya ce littafi shine abin da yake wanda ake da ba matsala, amma ƙwaƙwalwa za ta iya ba da matsala. Wa kadhalika riwayatu Sheku Abdurrazzaq, haka kuma ruwayan malamin sa Abdurrazzaq, wa nuskatu min kitabi, da nuska na littafin sa. Walan yuqbal an yu'kaza ahadisu Abdurrazzaq min hibzi, ma annahu kana hafizan, bai yadda ya karɓi hadisai daga wajen malamin sa Abdurrazzaq ba, duk da ya san malamin sa mahaddaci ne, sai dai me ya zo ya kawo masa littafin shi dan ya zo me ya karanta masa. Illa annana najidu bil Musnad yaqulu akbarna Abdurrazzaq, sai dai a cikin Musnad muka samu cewa me kan ce me akhbarna Abdurrazzaq, wa ka'annahu la wujuda li kitabati ma annahu sabitatun bila khilaf, duk da me yana gwada cewa me kaman babu littafin, amma duk da me abu ne tabbatacce akwai littafin, babu musabani. Ya ce man yu'akkidu anna Ahmad bin Hanbal, abin da ke tabbatar da Imam Ahmad mawjudun ila hadha al-katib, abin da ke tabbatar da haka akwai littafin, la yunafi abda al-kitab bi qat'i Ahmad bin mawjudun ila asl al-Khatib al-Baghdadi, kuma littafi ne da ke rubutacce tabbaci har zuwa lokacin me Khatib al-Baghdadi ya rawaito wannan littafin, yana faɗa a cikin littafinsa na Tarikh Baghdad, ya ce alladhan al-Baghdad alladhi attala alayhi wa wasafahu ma anna al-musnad matbu bi yadi qabla anna kullu hadithin bi qawli Abdullah bin Ahmad haddathana abi. Kuma littafi ne Musnad ne yana nan a rubuce cewa mai kullum ana cewa mai Imam Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal yakan ce mai qala haddathana abi, yakan faɗi wannan ka annahu la wujuda li kitabati wala kitabati, zan da me ke gwada cewa kamar me ba a rubuta littafin ko ba, amma littafi ne rubutacce. Malai summa ala fardun anna al-isnadu lan yujad illa fil qawl fil qurun as-saniya, wa ala fardu annahu yaktubu ahadun min as-sahaba shay'an min al-hadith. Duk da cewa me ba a samu maganganu isnadi ba sai a karni na biyu, amma duk da haka wanda suke faɗan haka magana ne wanda yake ba tabbatacce ba, da littafi an samu sahabbai sun rubuta. Wa anna talamizu aidan lan yaktubu shay'an min ahadith, cewa ayat sahabbai ma ɗaliban su ba su rubuta hadisai ba. Fa inna zalika la yakunu dalilun ala adami sihhati kullu hadisin illa idza kana yahaddisu bihi ulama. Wannan ba abu ne da ke tabbata cewa me a'a hadisai ba a rubuta su ba, abu ne suna nan a rubuce, wannan ba zai gwada cewa malamai, bal qad yakunu ba'dun sahiha fi nasbati ila nabi sallama, wasu hadisan za su iya tabbata ingantattu ne zuwa ga manzon Allah, wasu kuma me za su iya tabbata ba ingantattu ba ne. Falau anna ulama falau alimu min al ulama hadha al asr, da malaman wannan zamanin sun sani anna mufakkirat al mashhura bil amanati al ilmiyya akadu yatahaddasuna an falasifa ara'in isna ustadul asanid, dalle mai wanda suke kula da isnadi sauransu, aka zo yunasibuna ba'dul nazair wal ara duna an yadhkura lana bi anna al ustadu hum alladhi haddathahu bihi. Kaman me a ce wani zai zo ya ba da magana ya ce ai malam wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ya zo ya ta faɗin ciwon kaza da kaza da kaza, bai faɗi ciwon wani ne ya faɗa masa ba, wannan ba za a ce mai ba daidai ba ne akan abin da ya faɗa. Fa inna zalika la yamna'u min tasdiqi kalami, ba dai hana cewa mai a ce wannan magana da dai ba ne. Wa adam zikril wasita, ko ma bayan mai ya faɗi wasitan da ya je a jinsu ba. Wal isnadu la ya'ni adam sihhatu ma yakbaru bihi, sanin isnadi, rashin sanin isnadi ba zai hana cewa mai abin da aka faɗan nan ba gaskiya ba, li'annahu ihtimalu annahu istafada hadha al-ma'lumat, saboda sun riga sun fa'idantu da wannan ilimin min ustadihim, a cikin wajen malamin su. Huwa al-ihtimalu raji', wannan abu ne ke tabbatar da wal amanatu al-ilmiyya tamna'u an yunasibu an-nazair aw ara'in lidhalika al-ustadh duna an yakuna wasiqatun min sihhatihi. Kuma me abu ne ke tabbatar da cewa me mutum ba zai zo ya faɗi magana ya jingina ma wani ba, sai dai me yana da an tabbatar da yana da amanan tabbacin cewa wannan magana ya faɗi ta da gaskiya. Wa idza kana lahu aidan zumala'il akharun walan ya'taridu ala ma yakbiru, in ya zamana akwai wasu sauran mutane da suke wannan wajen masu girma wanda suke sun koya a wajensa, kuma ba su ce eh wani abin da ya faɗan nan ba daidai ba, fa inna zalika yazidu yaqinan bi sihhati ma yaquluna, saboda ma yaquluhu yana ke tabbatar da yaqinin cewa abin da ya faɗan nan gaskiya ne. Wa yunasibu ila ustazu alladhi lan yulqahu, kuma ya tabbatar da me shi wannan ustazin da ya faɗa musu suna tabbatar da ke walan yashhadu lahu qattu, fa idza akbara zumala'i akharuna bima akbarahu huwa bihi ala ustazu wa tatbiqu kalamihim fa inna dhalika yafidu ilman wa yaqinan bisidqi ma akbara.
In ya zama ya zo ya faɗa, su wasu ma suka zo suka tabbatar da abin da ya faɗa nan da komi, to wannan na tabbatar da cewa me abin da mutumin nan ya faɗa a gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Wali hadha ittafaqa al ulama wal hadith ala qabul ba'd al marasil. Saboda me wasu malamai suka ce eh, za a iya karɓar marasil na wasu malamai, kamar me? Kamar mursal na Sa'id bin Musayyib, wa huwa min kibar al ulama at tabi'in, cikin tabi'ai ne shi. Wa kana qasirun min yuhaddisu talamizu annabi sallallahu alaihi wasallam mubashara duna an yadhkuru al wasita allati haddasa bihi. Da yawa abin da yake faɗa ba tare da ya faɗi wanda ya koyi wajensa a wai koya wajensa bai kan ce manzo Allah ya faɗa. To an bi an bi an tabbatar da cewa min abu ne wanda suke inganta. To annahu la yadhkuru isnad fi kasirin min al-ahyan, wa ma hadha qad ittafaqa al-ulama ala anna hadha al-riwayat allati yanasibu an sahiha. Kuma da yawa wasu sun tabbatar da cewa mafi yawanci inda aka samu ya goge, ya samu daga Abu Hurairah da ji zuwa manzon Allah, saboda sirikin shi ne, baya so ya faɗi sunan sirikin shi. Li'annahu بالتتبع والاستقرار وجدنا أنه لا يناسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قولا إلا ما كان صحيحا. Saboda haka aka samu cewa min duk wani magana da ya faɗa ya danganta manzon Allah, baya danganta masa fifa ce wadda take ingantacciya, wanda an tabbatar da shi da kuma ingancinta. Falan yamna'u adami wujudil isnad min qabuli ahadisi wal ihtijaj bihi. Kuma ba zai hana cewa mai dole akwai isnadi kuma ana kulawa da shi da hujja da abin da ake ciki ba. Wa innama ishtarata al ulama al hadis, sai dai malaman hadisi sun sa sharadin cewa min ajli al ihtiyatu fi hifz sunna wa tashdidun fi shari'a fi shuruti allati yashtarituna liqabul al hadis. Sai dai sun sa wannan sharadin cewa saboda me? Saboda dan a haddace hadisan kuma a sa sharadin da zai tabbatar da cewa me dole ne in mutum bai kawo abin da yake tabbatacce ba za a faɗa ba. Ka adalin ruwaya, kamar ruwaya wadda take na mai adalci, wa dabt, da kuma kulawa, wa itiqan, da tabbatar da ingancinsa da sauransu, wa hibzu wa sama min fawqihi, kuma tabbacin cewa ya haddace kuma ya ji daga wajen malaman da suka ji daga wajensa, wa adamu wujudil aqaruna yukalifuna, kuma da mai sanin cewa mai wasu ba su saba masa ba, wala ta'aridan riwayat nasran qarinan wa ijma'ul ulama wa ahadithul mutawatira alqata an nabi sallallahu alaihi, kuma tabbacin cewa mai sun tabbatar da cewa ya ji tabbacin ya tabbatar da cewa wannan magana an nakalto ta daga wajen manzon Allah, ma adamu tawfiri a kasiri min ulama min hadha sharti, da tabbatar da cewa wannan sharadin tabbatacce ne kuma babu kuskure a cikin sa, babu wani abin da yake zai saba ma wani abu wanda yake ciki da abin da ya saba kai. Ina ganin lokaci ya za mu tsaya ana mun da muka faɗa dai, Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.